Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a tashar Ruwan Zuma TV, wato Ruwan Zuma TV tashar masoya, mune muku fata alheri a wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka sani, muna kawo muku shirye-shirye daban-daban. Wani lokaci mu samu damar gayyato manyan baki, ko kuma mu samu wani wanda muka riska ko da akan hanya ne, in dai abin da za mu tattauna tare da shi ya danganci so, to tabbas sai mun kawo muku domin ku gani ku ji. Idan da akwai na izina ku ɗauka, idan da akwai na gyara ku gyara. A daidai wannan lokaci ne, kamar yadda kuka saba, ko in ce kamar yadda kuka sani, suna na Nura na Kowa, wanda nake jagorantar wannan tasha. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗan uwa. Za mu so mu ji sunanka kai tsaye, ka gaya masu sauraron mu.
Sunana Nura Umar Dangora.
To kun dai ji Nura Umar Dangora. Malam Nura Umar, kamar yadda muka saba, kai kanka na riske ka ne ka ce mun kai kana da abin da yake damunka akan so, wanda kamar da baka ma yarda da akwai soyayya ko ta gaskiya, ko kuma baka ma yarda tabbas ana ma jin wani abu shi so a cikin ɗan adam ba.
Gaskiya.
Me ya janyo haka?
A ni dai na farko abin da na fi yarda da shi, masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, har yanzu ba na jin ni an sa mun so. Saboda komai kawai na ni ba Yadda nake ji kenan, saboda yadda nake ji komai an sa mun shi ne kawai don in yi amfani da shi a iya ranar, gobe kuma a yi mun wani.
Kana tunanin babu sinadarin so a jikinka?
Idan baka fahimta, idan ba fahimta,
A ni ban fahimce ka ba, sai ka yi min fashin baki.
Yawwa, ni har kullum bana da shirin gobe bari in ajiye wani so, kuma ina da abubuwan da ni hakika sun fi so a gurina. Saboda haka ni iya abin da yake a yau.
A taƙaice kai baka ganin mahimmancin so kenan.
Ba na ganin mahimmancin so.
Ba ka soyayya?
Amma fi sabilillah ba na yin soyayya.
Ka taba ko baka taba ba?
To zan ce na taba tun da dai, amma wancan tun kafin mutum ya hankali ne, tun yana shekara 17.
Yanzu da mutum ya hankali, ai yanzu ya kamata a ce ya san so.
Yanzu ko ya kamata ya kyamaci so, amma hakika ina sauraro shirin Soyayya Ruwan Zuma da kuke yi na rediyo.
Ko an shaka masallaci. To na rediyo wanda nake gabatarwa.
Na'am.
Na'am.
So a wannan akwai abin da ya burge ni. Ana gayyato kamar masana kai, ni na taba jin ma an gayyato malami yana bayani gashi gashi, sai na ji ya so samu yadda nake so. Ya ce so ma shi a yanda ya ɗauka wannan son da ake yi a waje ƙarya ce kawai, sai an shiga ciki sannan so yake.
Cikin ina?
Cikin gida, misali aure an shiga cikin gida sannan a nan so yake.
Idan an yi A taƙaice idan zan fahimce ka, kana nufin da baka jin ɗarsuwar wani abu shi so a jikinka, amma kasancewa da saurare na da bibiyar al'amura na da shirye-shiryen da nake da soyayya, sai ka yarda akwai so.
Har yanzu. Na yarda akwai so. Amma ni ba na tunanin ina da shi.
Ko har yanzu baka tunanin kana da shi?
Har yanzu ba na tunanin ina da shi.
Baka kallon mace ka ɗarsa santa a zuciyarka?
A wannan ba wanda zai ce baya jin, amma ni ɗarsa san da nake kawai ya kamata a ce waccan ina ma ina da damar aurarta. Sannan ni ba na so idan zan aure na ɗora shi akan soyayya. Na fi so na ɗora shi akan halayya.
To.
Duk wanda ya ɗora aure akan soyayya, to wataran ko mintuna aka samu ɗan tsakani wanda son ya gudu, saura halayya a gurin za a iya bata. Shi yasa nake son
Wato kai dai kana son a samu, kamar misali a ce a samu mace mai kyakkyawar halayya kenan.
Mai halayya, a'a, kar ta yi kyawun halin, ni ta karanci halina, saboda ni na farko ina da saurin fushi.
To.
Sannan kuma ina da saurin sauka.
To.
Ba na son.
To ai shi yasa muke wannan shiri, saboda fahimtar juna. Idan har ba ku fahimci juna ba ko ba ku fahimci ma menene so ba, to ai kenan kullum za a dinga yi ne tamkar ana ci gaba amma baya ake yi.
Gaskiya ne. To ni dai abin da zan kawo masu kallon wannan tasha taka mai albarka, duk wanda yake yin so domin Allah, domin aure, mace ko namiji, yana da kyau ya ɗora shi akan halayya ba akan soyayya ba.
Wannan kalma da ka yi, ko ce wannan furci da ya yi, mai kallon mu a daidai wannan lokaci, albishirinku. Baya ga waɗannan littattafai da nake tallata muku na Sinadarin So da kuma Menene Soyayya, akwai littafi na uku wanda yake yana nan tafi nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, mai suna Mace Mai Kyan Hali da Kyan Sura. Wataƙila za ku gane fassara da ma'anar abin da Malam Nura yake gaya mana akan halayya.
Insha Allah.
Kuma kai ma na san za ka nema ka duba ka gani. Wataƙila za ka ga ƙarin bayani akan abin da kake tunani. Ta yiwu ma wataƙila idan ka gani ka zaci ko halayyarka aka ɗiba aka zuba a cikin
Ai kamar abin da nake gaya ma, ni da ban yadda da shi ba, ban taɓa kawowa a tunani na wai akwai wani abu da zan zauna in ba da gudunmawa a wani abu da ya shafi wai so ba.
Ni ban taɓa tunanin.
A kenan idan kaga wasu suna rayuwarsu ta soyayya, watakila su suna irin kwali, sannan suna gani kamar suna burge duniya, kai baka ba sa burge ka kenan.
Kawai na bar shi ne a wannan halayyarsu ce. Ni ban ɗora ba soyayya ba ce, saboda wata ran za su iya ɓata.
To abin baya burge ka? Kar mata ba su ji kamar ai ka ma tsani so.
Mata, ku yi haƙuri, ku ɗora soyayyarku, ku ɗaura aurenku a kan halayya. In kun ga dama ku sa da soyayya kaɗan, amma ku tabbatar da cewa akwai ranar da halayya za ta ture soyayya. Duk sanda halayya ta ture soyayya, sai a jure a tsallake gurin halayyar nan a ƙarasa gurin soyayya. Ni shine a wurina.
Ko wannan ne ya sa idan har ana zaune ko da a zamantakewar aure ko tsakanin masoya, amma da zarar watakila wani dalili ko wani sanadi ya janyo rai ya ɓaci, sai ka ga tamkar ba a taɓa son san juna ba.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. To da tun farko an tsaya an fahimci halayyar fiye da inda aka fahimci soyayyar, to ko ta zo kawai kowa sai dai ya haka. Sai a ba wannan halayyar da ta ɓaci guri, ai soyayyar da ta ɓaci sai a juya mata baya, tana wucewa sai a dawo.
To,
Ni a nawa fahimtar kenan.
in har an fahimci juna kenan, idan ana nuna wato ana yi wa juna uzuri, an fahimci halayyar juna.
Na'am. Na'am.
To wannan ne yasa ai muke har kullum muke tunanin mu dinga jan hankalin al'umma, ita soyayyar da kake yi, me yasa kake yin ta? Wacce kake so ɗin ko wanda kike so, me yasa kike son shi? Idan har baki gama fahimtar halayyarsa ba, watakila kina ganin shi dogo, fari, kyakkyawa, mai saje, ko kuma idan zai zo yana saka gilashi da shadda mai tsada. Idan irin wannan kawai ka tsaya a matsayin so, baki fahimci halayyarsa ba, ya ɗabi'unsa, ya ɗabi'arsa take, ya mu'amalarsa take, ya kuma zamantakewarsa da 'yan uwa ko abokansa suke, baki fahimta ba, kika je kika aure shi, a ce wata rana za ki iya shan kutufo kenan.
Wallahi wannan abu ne mai sauƙi. Amma alhamdulillah ma Nura ka tuna mun da kar mu saura, kar masu kallon mu su ce na yi ƙarya ko na yi amai na lashe.
To, watakila wani ɗan labari za ka bayar kenan.
Hakika na taɓa san wata yarinya mai suna Aisha, ɗan Nasarawa ce.
To fa. Jihar Nasarawa ko unguwar Nasarawa?
Jihar Nasarawa.
To.
A can wani gari ana ce masa a Garaku, ƙaramar hukumar Keffi. Hakika na so ta. Kuma na yi iya ƙoƙari na ta karanci zama bisa halayya ba zama bisa soyayya ba. Wataƙila wannan shi ya sa muka ɓata da ita.
To.
Ta kasa fahimta, ni kuma ni ba zan ɗora kaina a irin wannan rayuwar ta soyayya ba.
Ta kasa fahimta ta karance ka.
Ta karance ni, ko in ma ta karance ni cewa take gaba ɗaya halayya ta haka take.
Masoya Ruwan Zuma TV, nan ma ga wata izina. Labarin yadda shi ya gudanar da soyayyarsa yake ba mu, ta ƙi ta karance shi ta fahimci rayuwarsa, don haka suka kasa ci gaba da soyayyar, da haka aka haƙura da wannan soyayyar. Kai ma kana da damar da za ka iya ba mu labarin soyayyarka ta yadda abin ya kasance da kai. Amma dai kamar yadda nake faɗa, ka nemi guri mai wato shiru, silent place without noisy, wanda babu hayaniya ba surutu, ka ɗaukawo mana kanka bidiyon kanka ko ka sa a ɗauke ka, ka ba mu taƙaitaccen labarin abin da ya faru da rayuwar soyayyarka, wataƙila i zama izina ga wasu. Amma za mu so a ce ka faɗa mana cikakken sunanka da kuma garin da kake turo wannan saƙo ko ƙasar da kake turowa. Wannan tasha ta Ruwan Zuma TV tasha ce da ta kewaye duniya. Muna da masu kallon mu a ƙasar Makka, wato a ƙasar Makka, wato ƙasar Saudiyya kenan, garin Makka da sauran garuruwa a Saudiyya. Muna da masu bibiyar mu a ƙasar Egypt, wato can Cairo, Misira kenan. Muna da masoya a Nijar, muna da masoya a Kamaru. Kowanne daga ciki duk wanda zai ba da gudunmuwarsa, kamar yadda Malam Nura Umar ya ba mu labarin soyayyarsa a taƙaice ce ta kasa fahimtarsa da ɗabi'arsa da rayuwarsa, don haka suka kasa ci gaba da soyayya. Kai kuma me ya faru a taka soyayyar? Wataƙila akwai abin izina da wani idan ya ji shi, maimakon ya zama tashin hankali a gare shi, in ya ji labarin ka to gyara ne a gare shi. Akwai wasu suna da zafin rai, zafin zuciya, saurin fushi, amma haka rayuwar masoyansu suke bibiyarsu, suna haƙuri da su. Ita ɗin ta yi haƙuri da shi a haka.
Kuma
Akwai wasu kuma da macence take da wannan zafin ran da ɓacin rai da saurin fushi, shi ya haƙuri da ita.
gaskiya ne.
Akwai kuma waɗanda tashin hankalin duk su biyu suke yi, shi zafi ita zafi, kuma an ƙi rabuwa. Ka gani?
Sannan albishirin ku masu kallon mu, wannan littafi ko da na ce ni ban yadda da wani ɓata lokaci akan soyayya ba, na yadda da soyayyar saboda na ga ana yi. Kuma na taɓa jinta, amma halayya ta fi mun soyayya mahimmanci.
Ra'ayinsa kenan.
Zan karanta waɗannan littattafai Da wannan gidan TV mai albarka suka buga domin gudunmawa ga wato ainihin masoya. Kuma insha Allah ni dai zan ba su shawarwari bisa kamata yi duk inda aka kawo bayani akan soyayya da nasarar da soyayya ta yi, sai a kawo bayani akan halayya da nasarar da halayya ta yi. Rashin karanta halayya.
Za mu yi wannan nazarin mu ga mun kawo wato mahimmancin halayya wato a cikin soyayya.
Alhamdulillah, A cikin soyayya.
Ai akwai a cikin littafin Menene Soyayya, akwai a Sinadarin So. Ai anan ne muka yi bayanin ainihin sinadaran da ke asasa so. To akwai inda na yi bayani akan mahimmancin nazari. Kaga idan baka nazarci wanda kake so ba, ka fahimci rayuwarsa da ɗabi'arsa, ba za ku zauna lafiya ba. To ina ƙara tunatar da mu dai, idan har kana da gudunmuwa ko kuma kai ma kana so ka bamu labarin soyayyarka ta yanda ya faru da kai irin da kuma musamman idan da akwai hanyar da ka bi ka kubcewa abin da wato ya so ya jefa ka cikin rami a soyayyarka, ka faɗa mana a cikin wannan labarin, domin akwai dubun dubatan mutane da su ma suna fuskantar irin matsalar da ka fuskanta. Abu ɗan ƙanƙani za ka yi a wayarka ta hannu, za ka iya mana bidiyo ko ka yi wa kanka selfie ko ka saita yadda za ka ɗauka da kyau ko ka sa a ɗauke ka, ka ba mu labarin, amma a taƙaice, a taƙaice muhimman gurare za ka kawo mana abin da ya faru da kai. Idan har ka ɗauka, sai ka turo mana a lambar waya kamar haka: 080 62 93 11 99. Malam Umar, muna godiya. A Nura Umar, muna godiya. Sai Allah ya dama wani lokacin. Sunana Nura da kowa, a ci gaba da kasancewa.